Ci gaba da idan gari kuna da inda na tsaya. Sai trash. Da kuma trash a tsari da ake da shi na cigaban zamani, yayin sai ka zo gidanka kai shara, to ba za ka ɗauke ta kai tsaye a kai ta bola ba. Akwai gun da aka ware na musamman wanda ba zai cutar da mutane ba, amma za ka ajiye shi a nan har zuwa tsawon wani lokaci da kakka je ka yi kuma ka dawo kana buƙatar cewa akwai wani abin da kake so. To don haka idan ka ajiye abun nan a cikin trash, duk abin da kake cikin trash, to cewa kamar ka goge shi ne, amma bai tafi ba. Kar ya haura kwana 60. Idan ya kai kwana 60, wani kwana 90 zai goge kansa automatically kai tsaye. Da haka in kana buƙata kafin nan za ka iya zuwa ka goge shi. Yau na goge abu sai gobe in tuno kai, ai ko ina son shi, to kawai za ka iya shiga wannan folder kuma za ka gan shi. Duka wannan fa a wayarka ta Android. Sai spam. Ta kuma spam yana ganin kamar wani saƙo, shi a gunsa yana ganin abin kamar abu ne na cutarwa ma ko mara amfani, to sai jefa ma shi. Wani lokacin ana turo saƙo mai muhimmanci amma sai ya kai ma shi spam. To sai ana yi in aka turo ma saƙo ba gan shi ba, ba ka samu ba, sai ka dinga duba irin wannan folder, za ka iya samun shi a ciki. Menene Google? Ina ta maganar Google, ka ji shi a rediyo kaza, amma shin menene Google? A Hausance abin da ake ce Google shine shafin matambayi baya ɓata. Ma'ana duk abin da ka zo ka tambayi Google zai baka. Zan taho daga Kano zan zo Zaria, ban san Zaria ba. Zan iya buɗe wayata, akwai sashin da Google suka ware, in na shiga zai dinga gaya mun kawai bi nan, ga ka nan yanzu ka kusa da hanya kaza, ka zo tashar Jaga, zai dinga gaya mun akwai gidan mai a waje kaza har ka zo Zaria. Google shine kamfanin da ya fi kowanne yawan jama'a a duniya saboda mutanen da suke amfani da shi babu adadi. A 2018 ɗin nan kawai kamfanin Google suna da ma'aikata sun fi 85,000. Albashin da ake biyan su albashi ne mai tsada. Saboda kamfanin ya yi ƙarfi. Babban abin da wasu suka shahara da shi shine tambaya, ka tambayi abu a baka ansa. Misali, yanzu idan ka shiga kace Google ina ne Zaria, zai maka bayani. In ka tambaye shi tarihin Zaria zai kawo ma. Idan ka tambayi Google shin ina ne Kano, ko kuma an baku wani aiki kuna yin shi akan wani abu na karatun ka, za ka iya tambaya kuma zai baka amsa. Amma shin Google shi yake zama ya ɗebo ɗaliban physics, ɗaliban chemistry, kowa ya yi rubutu sai ɗora don an tambaya a ba da amsa? Ba haka ba ne. Wancan ɗalibin physics ne sai ya rubutu ya saka a intanet, wancan ya yi, kai yanzu misali ka ɗora tarihin Zaria, duk wanda ya shiga search Google za su ba shi naka tarihin da ka ba da. Yasa daga cikin abin da muke ƙalubalanta al'ummar mu ta Hausa, kullum mutum yana magana cewa intanet in ya hau kai searching sai dai ga abu da Turanci babu na Hausa. To matsalar mu yanzu jira muke sai wasu sun zo sun ɗora mana. A'a, mu ya kamata mu dinga ɗora abubuwan mu. Za a waye gari yau duk abin da ka nema da Hausa za ka samu in muna ɗora. Menene bambancin Google da kuma Gmail? To, shi wannan kamfanin na Google da ya ƙarfi sai ya buɗe ɓangarori iri-iri kala-kala. Kamfanin Google ƙarfinsa sai sa sai ya buɗe email kamfanin, sai ya buɗe sashen email. Dama na yi bayanin email a baya. Da ya buɗe sai ya saka mai suna Gmail. To wannan Gmail ɗin, a ce Gmail account, Google account, YouTube account, duk babu wani abu, abu ɗaya ne. In dai kana da wannan Gmail ɗin kana da su. Da yawa mutum zai ce min da Allah ya je ka ya biya kuɗi an buɗe mai YouTube account, sai in mar dariya. So da in ka tambaye shi yana da Gmail amma ya je wasu wanke shi. Gmail account in dai kana da shi shine ka mallaki Google account. Babu wani bambanci, duk kamfani ɗaya ne sai suka buɗe ɓangarori. Misali DITV sai ta buɗe gidan rediyo, Liberty sai ta buɗe rediyo ko? To irin wannan da in kai rijista ɗaya kuma shi kenan ya wadatar, ba sai ka yi wata ba. Google sarki ne a intanet. Me yasa Google ya zama sarki a intanet? Google daga cikin abubuwan da mutum in kana amfani da shi wanda da yawa mutanen ba san shi ba, kake da damar ka yi shi kyauta. Da gaske akwai amfani da Gmail. In ka mallaki account ɗin Google kana da Gmail. Abu na nawa kenan? A taya ni lissafi, na ɗaya ko? Na biyu, Play Store. In kana amfani da Android za ka je ka siyo wani application sai kana da account na Play Store. To duk ba wani account ba ne, wannan dai Google account ɗin da ka buɗe na Gmail. Abu na uku, Google Search. Kana da dama ka shiga kai search ɗin duk abin da kake buƙata. Wanda idan kai wannan search ɗin suna ganin duk abin da kake yi suna ajiye ma shi. Yanzu yau sai ka yi search ɗin misali tarihin Mai Martaba Sarkin Zaria. To idan ka dawo gobe kana fara sa zai kama wannan. Ya yi save ɗin shi saboda akwai mail ɗinka a kai. Idan ka mallaki wancan account ɗin, abubuwa uku kenan ko? Akwai YouTube. Ba wani abu da ake biya wajen buɗe YouTube. YouTube free ne. Kawai abin da kake buƙata ka mallaki wancan Gmail account ɗin. In dai ka mallake shi ka mallaki YouTube account. Abu na huɗu kenan. Na biyar, Google Plus. Da yawa mutanen ba su fahimci wannan ba, amma Google Plus shi ma social media ne kamar Facebook da irin su Twitter. Yana da matuƙar amfani saboda in kana sa abu a nan, da yawa yanzu za ka ga sai ga wani kawai Facebook yake, amma in ka search ɗin sunan shi a Google za ka ga bayanin shi. To mafi sauƙi in kana amfani da Google Drive, to Google Google Plus, duk wanda ya searching ɗinka a Google za a iya samun ka nan. Amma duk akwai shi a kan Android, kai tsaye ma yake zuwa da shi, amma mutane ba su amfani da shi saboda ba a san shi ba. Akwai Blogger. Idan kana da Gmail, kana da dama ka buɗe ƙaramin shafi haka na intanet wanda za ka rinka ajiye rubututtukanka a ciki. Misali, ka buɗe zaria.blogspot.com ko .blogger.com, za ka iya buɗe wannan kyauta ba tare da ka biya kuɗi ba. Duka ƙarƙashin wannan Gmail ɗin naka. Abu na gaba, Google Translator. Yana cikin abubuwan da sanda ake cewa za a kawo su mutane suna ganin ma ba zai yiwu ba. Tsari ne da yanzu zai baka dama yanzu na rubutu da harshen Hausa, in rubuta tarihinka, sai na zo na shiga Google Translator, sai na rubuta wannan tarihin naka da Hausa, in ce mayar min da shi Turanci, zai mayar min da shi. Ko in ce Larabci, zai mayar min da shi. Ko an bani wani assignment da Larabci ko Turanci, ni kuma bana ji sosai. In kwafe shi in je in ɗora a Google, zai mayar min da shi harshen Hausa. Kuma kyauta ake amfani da shi, kawai da wancan Gmail ɗin naka za ka yi. Ni gaskiya ba na son, ba zan iya zama in karanta ba, sai dai mai karanta min da kansa. Zan ba shi prompt zai karanta min shi a Hausa. In na ce muryar yarinya nake so, haka zai, muryar tsohuwa ko muryar tsoho ko muryar mace, haka zai karanta min da kansa. Shi ne Google Translator. Za ka iya ko abun shi a Play Store, ba wani rijista za ka yi ba, Gmail ɗinka kawai za ka ɗora a kai. Abu na gaba shi ne Google Map.